Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Saudatu Habibu Haruna, amma dai an fi kirana da Saudat Kabara. Na taso a unguwar Kabara, kusa da Jar Ƙasa Firamare. Na yi makaranta a Jar Ƙasa Firamare, daga nan sai na yi gidan Makama, daga gidan Makama na yi NCE a Aminu College of Islam Legal kenan. Gaskiya harkar yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na fara ta tun ina makarantar dare. Tun muna yin amshi, ba ma ba a bamu ƙasida, sai dai a sa in aka bada ƙasida a ebe mu mai amshi, har aka dawo ana bamu. To a nan na tsinci kaina a harkar yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har izuwa yanzu. Gaskiya a wancan lokacin ban fara rubuta ƙasida ba. Malamanmu dai za su rubuta su bamu mu je mu karanta, ko wajen maulidi an mun fi ma lokacin maulidi su suke bamu mu rubuta. Lokacin gaskiya ban fara rubutawa ba. Lokacin da na fara shiga studio tun muna makarantar daren, aka tsara wata waƙa saboda a fito da mahimmancin Alkur'ani mai girma. Aka rubuta min aka ce in je in rera ta. Eh, ina rubuta, amma gaskiya ba ni kaɗai ba, ni da ƙawayena wanda muka taso a cikin hidimar tun muna makarantar dare da su muke rubuta, wannan ya kawo fahimtarsa, wannan ya kawo, sai mu haɗa sai mu rubuta. Yauwa, akwai malaminmu Malam Fatihu wanda ake kira da Miriyadu, daman mu renonsa ne. Idan muka rubuta ƙasida shi yake zuwa ya duba mana, ya mana gyara, ya sa mana albarka, inda abin da zai ƙara mana ma a ciki haske yana iya ƙara mana a ciki. Ƙasidun da muka rubuta guda uku aka rubuta su, aka rera su, aka buga su a studio.
Assalamu alaika Rasulallahi, birnin masoya Allah. Assalamu alaika aminillahi, sirrin masoya Allah. Assalatu ala najmus saqib, gadarar waliyan Allah. Dogaran mu ma'aiki na Allah, arzikin mu ma'aiki na Allah, farin cikin namu manzai na Allah.
M Square Beat.
Dogaro na manzai na Allah, dogaro na manzai na Allah. Ya Rabbi taimaki baiwa mai yunwar yabo ga ma'aiki na Allah. Dogaro na manzai na Allah. Agazan ban sirri in ta yabo ga jayi manzai na Allah. Ya Rabbi kai tsira da aminci gun Habibu masoyi na Allah. Dogaro na manzai na Allah. Mai taguwa mai buraka mai ya akuri sirrin ma'aikai na Allah. Mai martaba mai mukamin nan da ya sha gaban duk ma'aikai na Allah. Dogaro na manzai na Allah. Ya Rabbana kai salati gumahi isasshen halitti na Allah. Mai taguwa mai buraka mai ya akuri sirrin ma'aikai na Allah. Dogaro na manzai na Allah. Mai martaba mai mukamin nan da ya sha gaban duk ma'aikai na Allah.
Gaskiya gidanmu sun bani goyon baya sosai, tunda su ma a cikin dai halarar annabin duk matafiya ne gidanmu. Ba abin da zan ce musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Sun ji daɗi sosai kuma suna bani goyon baya da gudunmawa ma akan harkar abu.
Eh, gaskiya mukan ɗan je, ana gayyata ta kamar biki ko suna, amma ba sosai ba. Amma dai maulidai muna fita sosai. Eh, muna da ƙungiyoyi na sha'irai. Da farko akwai ƙungiyar sha'iran Annabi, ina cikinta. Akwai wata ƙungiya da muka yi, mu muka kafa ta, ta mahaifan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ana kiranta Walidaihin Nabi. Ita ma ina cikin wannan ƙungiya. Gaskiya muna da alaƙa da su sosai, saboda muna manyanmu muna ba su girma. Irin sa'anninmu su ma za mu yi harka da su ta mutunci, ta girmamawa. Kowa yana ganin girman juna, musamman ma dai manya iyayenmu duk muna ganin girmansu, musamman ma dai gaba ɗaya zan ce an zama 'yan uwa. Tunda duk wanda ka haɗu da shi a halaƙar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, za ka ga kuna shaƙuwa, kuna zumunci sosai. An zama ma dai kamar 'yan uwa. Ba abin da za mu ce wa Allah subhanahu wa ta'ala sai dai godiya. Allah ya bar mu akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ƙarfafa mana zumuncin mu baki ɗaya. Yawwa, akwai aminiyata, ana kiranta da Ummi Sarki. Akwai kuma Fari'atu Balarabe, tun muna makaranta daman dai tare muka taso. Eh, gaskiya ina da alaƙa da shi. Ƙanin mahaifiyata ne, kamar baba ne a gurina. Eh, gaskiya shi ma yana farin ciki, yana cewa na gaje shi. In gado ne ma zan ce na gaje shi ta ɓangarensa. Gaskiya babu. Gaskiya a rayuwata ina son shinkafa da miya da nama da salak da tumatir. Ina son wannan abincin sosai ma kuwa. Ai wallahi insha Allahu, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ina da wannan buri in Allah ya yarda su gaje ni. Gaskiya abin da ya fi burge ni da harkar yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tashi a cikin hidimar Annabi, kuma ga suna da ake mu ba ma sunan gaskiya nake so ba, duk inda aka je za a ci wance ce fa, a ina kika santa, za a ce kai me yabo ce fa, tana yi wa Annabi hidima. To in aka yi min wannan ma shaida a ce ka ne wa Annabi hidima, wallahi abin yana burge ni ƙwarai da gaske, sai in ji sanyi a raina. Eh, gaskiya ana samun ƙalubale, amma ni ba abin da zan ma ce da Allah sai godiya, ban fiye ma samun ƙalubale ba. Tunda duk inda zan fita, in dai na ga magariba ta yi zuwa 8, hankali na gaskiya ya yi gida, saboda ni ƴa mace ce, bana zuwa ma in zauna inda za a kai wai 10 ko 11 ka raba hankalinka. To wannan ma saboda ina dawowa gida akan lokaci, ba ma a fiya hana ni fita ba. Ƙalubale dai ana samu, sai dai mu ce alhamdulillah. Gaskiya an samu nasarori da dama akan wannan harkar yabon. Akwai nasarori, ba abin da za mu ce wa shi ma Allah subhanahu wa ta'ala sai godiya. Ne wa Annabi salati ne, tawassali da irin yabon da nake wa Annabi, ko wata damuwa ko wani ƙunci, sai kaga Allah ya buɗe min hanyoyi na samu. Shi ma wannan ai kaga babban nasara ce a cikin lamarin Annabi. Gaskiya ban taɓa zuwa ba, sai dai ba ina da buri in je in ziyarci Manzon Allah, don yanzu ma gaskiya shine babban burina. Ina son in je in ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku masoya shugaba alaihi salatu wassalam, gaskiya ina da saƙo a gare ku, a riƙe Annabi to mai tsanani, a riƙe Manzon Allah, kar a yi sakaci da lamarin Annabi.
Ko damuwa ce da kai ko ƙunci, ka ɗauki carbi ka yi wa Annabi salati, ka faɗi buƙatunka, Allah zai yi maka in dai ka riƙe manzon Allah. Ba a zuwa ta ƙofarsa ba a samu ba. A riƙe Annabi, masoya Annabi, a riƙe shi, a riƙe shi. Yau ba abin da zan ce da mahaifiyata sai dai Allah ya ƙara mata lafiya da nisan kwana, ya ƙara kusanta ta da Annabi. In dai na ɗauko lamarin Annabi, ita ce kan gaba, tana ƙara min ƙarfin gwiwa, tana kuma taimaka min. Mahaifina daman ya rasu, shi ma masoyin Annabi ne, Allah ya masa rahama. Da ƴan uwana maza da mata, ɓangare-ɓangare, duk suna taimaka min, suna dafa min, suna sa ni ƙarfin gwiwa. Sai dai Allah ya musu tukuici da Annabi Muhammadu. Na gode. Su ma waɗannan tashoshi, Ubangiji Allah ya ƙara kusanta su da Annabi, Allah ya dafa musu, Allah ya shiga lamarinsu, Allah ya ɗaukaka su. Duk abin da suka sa a gaba, Allah ya riƙo da hannayensu, ya manzon Allah ya shiga cikin lamarinsu. Ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yi musu tukuici da ziyara Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya.
Komai ka yarda a fika, amma kar a fika da manzai na Allah. Dogaro na manzai na Allah. Wannan hali na mu ko mutuwa ba tare ba mu da manzai na Allah. Dogaran mu ma'aiki na Allah, arzikin mu ma'aiki na Allah. Dogaro na manzai na Allah. Duniya sai da manzai na Allah, lahira sai da manzai na Allah. Ina gwanin wani ganawa, gagara kushe manzai na Allah. Dogaro na manzai na Allah. Ina waɗansu mutane masu faɗin akwai mutum ya manzai na Allah. Ƙaryar ku ta sha ƙarya, ba wani ɗaya zai iya ma'aiki na Allah. Dogaro na manzai na Allah. Shi ya kira wata har rana sun ka zo ga ma'aiki na Allah. Shi ya fitar da ruwa daga yatsu ne a sha a yi bautar Allah. Dogaro na manzai na Allah. Shi yake ta sama'u bakwai ba ma musun haka shi ya ga Allah. Ya mayar da ido na kata da ta yafi da kyau da yardar Allah. Dogaro na manzai na Allah. Masada na sauyi haƙuri wallahi ba ya ma'aiki na Allah. Matsayin sama sai a gobe kiyama za a gane ma'aiki na Allah. Dogaro na manzai na Allah. Ranar da Allah zai yi fushi mai saukar da shi ma'aiki na Allah. Ba ibada ba ba na hali dogaran mu ma'aiki na Allah. Dogaro na manzai na Allah. Shi kadai zai je ga ilahu yayi sujjada gun sarki Allah. Ya nemi ceto Rabbi ya bashi mai wala sauko ma'aiki na Allah. Dogaro na manzai na Allah. Ranar da dukkan bayi na Allah dogaran su ma'aiki na Allah. Ni ma bani da kowa bani da komai dogaro na manzai na Allah. Dogaro na manzai na Allah. Samu cikin ceton ka habibi musu ɗaufa don girmai na Allah. Kagan mu nan mu fa wayayyu ne don kwamar riƙi manzai na Allah. Dogaro na manzai na Allah. Mala'iku ne fadawansa zagin sama aka manzai na Allah. Ai mana dan isar ma'asuma sadiqa 'yar ma'aiki na Allah.
Kuce da